Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, yana da.
A cikin littafin Muwatta na Imam Malik, wannan bugun da ke masallacin yau za mu tashi shafi na 94.
Eh, yana recording Eh, ga gurin recording na danna.
Shafi na 94 idan an buɗe.
Ya fara recording.
Kan nan muna babi na jami'u salati,
Yana counting? Eh, yana gashi nan.
babi na jami'u sala, sannan za mu tashi hadisi na 415. An buɗe? 415. Malik ya ce wa haddathani an Malik an Ibn Shihabin, shine az-Zuhri, an Ata ibn Yazid al-Laythi, shi ma al-Madani, ya taɓa ya zauna kuma a garin Sham. An Ubaidillahi ibn Adi ibn al-Khiyar, an haife shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ubaidillah ibn Adi ibn Khiyar. Wasu ma sukan lissafa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an fi ƙarfafa cewa a ruwaya ta, amma dai an haife shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mahaifinsa shi Adi ibn al-Khiyar ɗin an kashe shi a yaƙin Badar, amma ba a musulmi ba. Kenan yana daga cikin jumillar waɗanda suka zo yaƙin Badar amma ba musulmi ba shi mahaifinsa. Abin da ya sa lokacin da kaga dan an kashe mahaifinsa lokacin gazwatu Badar, ai ba sai an faɗa muku cewar shi a zamanin manzon Allah aka haife shi na yaro. To amma ba shi da ruwaya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ko wannan hadisin da yake ba da labari, hadisi ne da ya zo a ruwaya ta Imam Malik, ya zo mu ce da ku an samu hadisi ne mursal, domin Ubaidillah bin Adi bin Khiyar bai da ruwaya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai mutum tsakani, kamar inda Rauhu ibn Ubada ya rubuto daga wajen Imam Malik, ya ambaci akwai wani tsakanin Ubaidillah ibn Adi ibn Khiyar tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwa yake cewa rajulun min al-ansar, ya ce wani mutum ne daga cikin Ansarawa yake ba da labarin. Ina fata an fahimta. To a wata ruwaya kuma sai aka ambaci mutum da cewa sunansa Abdullahi ibn Adi al-Ansari, shi ne ya zo, shi ne yake ba da labarin annahu qala bayna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun bayna zaharanin nas. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune cikin mutane, yana zaune me a cikin mutane. Wanda yake ba da labarin na Abdullahi ibn Adi ne, ba Ubaidillahi ibn Adi ibn Khiyar ba. To shi amma wannan ruwaya ta Maliku na faɗa muku ruwaya ce mursala mafi akasarin ruwayoyin, amma dai akwai wanda kuma ya rawaito hadisi kamar Rahu ibn Ubada da ya rawaito daga wajen Malik, shi ya ambaci wannan mutumin wani rajulun min al-ansar. Akwai ruwaya da ta zo ta ɓangaren Imam Zuhri daban, wacce ita kuma ta ambaci mutumin da suna Abdullahi ibn Adi. Kenan shi Ubaidillah bin Adi bin Khiyar ya rawaito daga wajen Abdullahi ibn Adi al-Ansari, shi kuma yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin mutane, ya ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa. Wasu suka ce mutumin da ya zo masa sunansa Itban ibn Malik, kamar inda ya zo a wasu bayanai. Itban ibn Malik na san mutum ne ma'arufi, yana daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abokantaka tsakaninsa da Umar ibn Khattab lokacin da aka dinga haɗa abokantaka tsakanin Ansarawa da kuma Muhajir lokacin da aka yi hijira. To shi an haɗa shi da Umar ɗan Khattab, amma shi ya makance a ƙarshen mai rayuwa. To har a zamanin manzon Allah ma ya makaho. Shi ne wanda manzon Allah sallama ya kira manzon Allah, shi Itban ibn Malik ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman a yi masa uzuri da manzon Allah ya zo ya sallah a gidansa sallallahu alaihi wasallama, ya riƙi gurin da zai rinka yin ibada. To har kuma shi ya manzon Allah ya masa izini, domin ya ce bai da ƙa'idi, bi ma'ana bai da ɗan jagora, kuma garin Madina tana cike da Da kwazazzabai kuma ga ruwa ya kawo da sauransu, ba wanda zai masa jagoranci. To sai manzala ce babu komai sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya juya sai ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Ce to fa aji ka je ka ansa. Idan in dai har ka ji wa kiran sallah to sai ka je wurin sallah din. To shine Itban ibn Malik. Kamar ruwa suka ce shine dai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi a cikin mutane. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Muslim, na san hadisin ma'arufi ne daga shi ma Itban ibn Malik din, wanda manzon Allah ya je gidansa. Wasu kuma suna ganin wannan hadisi ne, suka ci a ba shi ba ne. An gane me nake nufi, kamar hadisai ne daban-daban. Amma za ku ji duk al'amarin tana da alaƙa da munafukai ko da munafunci. Ina fata an fahimta. To amma dai kamar hadisin daban-daban. Za ka ga shi wancan hadisin ai manzo Allah ya kawo masa ziyara gida, kuma sai ga mutane Ansarawa 'yan unguwar aka ta tahowa. Yanzu ko yanzu ne aka zo aka ce ai an ga wane ya zo, ai za a ta tahowa dai gidan wane a zo a kawo ɗauki. Kuma da aka dudduba sai aka ga ba mutum guda ɗaya. Wanda ba a gani ba shine Malik ibn Dukhshum. An gane? Ba a ga Malik ibn Dukhshum ba, to sai har magana ke tafiya ca to ba a ga Malik dan Dukhshum ba. Wani ya ce cewa ai munafiki. An gane me nake ne ce Malik dan Dukhshum munafiki. Ce dalilin da yasa kuma suke kiran shi munafiki wallahu a'lam. Wala Allah mu'amalarsa ce da suke kallo kamar akwai nufaka a cikin ta. Duk da cewar ba wai munafikin ba ne, bai inganta cewa Malik dan Dukhshum munafiki. Ina fata an fahimta. To amma dai akwai wata mu'amala da kuma irin kusanci da yake da shi ga su munafikai. Domin ɗaya daga cikin matansa ita ce Jamila, ‘yar Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kuma ta haifa masa ya sunanta Fari'a. To kaga shi ra'asul munafikin din sai ya zama siriki ne gare shi. Ina fata an fahimta. To wala Allah ko dan wannan ne wallahu a'lam. To amma dai su manzon Allah sallallahu alaihi ya ce dan me suka ci a mutum ne da ake tuhumarsa da nifaka? Manzon Allah yake cewa a'a. Suka ce ai baya son Allah da manzansa, kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, ce kada ku faɗa haka. Idan kalma tana da nauyi, kawai ka buɗe baki ka ce mutum baya son Allah kuma baya son manzon Allah. Kalma tana da nauyi domin kalma ce ta nufa ta kufur kake yin jifa da ita. Ita kuma kalmar kafirci daga lokacin da ka yi jifa da ita, idan bata tabbata kan wancan ba za ta dawo kanka. Wannan haka manzon Allah ya faɗa kamar inda ya tabbata cikin hadisai. A Imam al-Bukhari ma ya rawaito musamman cikin Adabul Mufrad, za mu ta kallon su cewa daga lokacin da ka zargi dan uwanka ka jefe shi da nufaka, to labudda wannan kan doci ka jefe shi da kufur, in dai ka jefi dan uwanka da kafirci, wallahi ko kana so ko baka so ɗaya daga cikin ku ya zama wannan kafir. In ma kafircin da ka jefe shi da shi ya tabbata, shi kenan ya zama kafirin kafir, dama kafir. In kuma bai tabbata shi kafirin ba ne, to kai kuma duk nagartarka ka koma kafiri a wannan lokacin. Ina fata an fahimta. To shi yasa suka buɗe baki suka ce shi Malik ibn Dukhshum baya san Allah da manzansa. Manzala ke cewa la taqulu zalika, kada ku rinka ambaton wannan kalmar, ko kuma ya ce da mutumin la taqul zalika, kada ka faɗi wannan kalmar. Ina fata an fahimta. Lokaci a haka har yake cewa to baya sallah ko abin da ya kama da haka. To za ga hadisin ya so ya kama da wannan da za mu karanta. Ina fata an fahimta. Amma suka ganin al'amarin daban ne, kuma duk ana magana akan shi Malik ibn Dukhshum, domin akwai wani kalle-kalle da suke masa. Ina fata an fahimta. Wala Allah a wannan zamanin su zaka tarar yadda suke kallon wane munafiki ne yana da faɗi. Za ku ga ka ɗauko hadisi na Huzaifa ibn Yamani wanda ya tsawaita sallah. Da ya tsawaita sallah, wani daga cikin mamu ana cikin sallah sai ya gaji da kawai sai ya ruku ya ci gaba da sallah. Ana idarwa ya sha koshi ya kai gurin manzon Allah ya ce munafiki. Saboda su yadda suka ɗauki musuluncin da irin to, amma manzon Allah sai ya rinka ne gwada musu yadda addini ke da sassauci da kuma yadda yake kallon al'umma. Haka suka karantu sahabban manzon Allah suka fahimci ainihin menene addini. To shi yasa amma suka je Manzon Allah ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, to kai me yake faruwa? Ce to kaga wannan zai zo gurin ka ya sallah. Mu kuma muna nan muna jiran sa, in ya zo gurin mu kuma sai ya ja mu doguwa, mu kuma sai mu gaji. Ya ce to kai me kake karanta? Ce ni Fatiha nake dan yi addu'o'i na sai in yi wannan. Ce shi kenan tayi. To kuma Ma'azu kana so ka zan fitinanne, a turidu an takuna fattanan ya Mu'az, Mu'az kana so ka zan ka fitin mutane. Ina fata a wato ruwa ke cewa ku zama mutane masu jawo jama'a, kan ku zama mutane masu kore jama'a. An gane? Dan akwai wanda ma ya taɓa zuwa ya ce ya Rasulullah ni fa ba na iya zuwa masallaci, ko kuma a'a ina zuwa masallaci nakan rasa raka'a ko kuma in kusa in rasa raka'a saboda wani min ma ya ilimi na, saboda yana tsawaita mana karatun Qur'ani a sallah. Ana dan so mutane a yi musu ne sassauci. Mun karanta a cikin Muwaɗɗa nan da muke karanta da bayanan da suke da alaƙa da wannan. Allah Ubangiji mana jagoranci. To, qala bainama Rasulullahi suma jalisun baina zaharanin nas, manzo Allah wata ran yana zaune cikin mutane, irja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo gurin sa, fasara sai ya sirranta masa magana, yayi masa magana kamar wadda waɗanda suke jiki ba za su iya ganowa me yake faɗa ba. Ina fata an fahimta. Ya sirranta masa magana, falam nadari ma sara bi, mu wallahi ba mu san wani magana ce ya sirranta ba, mu san ma me yake sirranta yake faɗa masa ba. Kamar inda shi mai ruwa nake faɗa, wanda hadisai suna tabbatar da cewa Abdullahi ibn Adi yake cewa ba mu san wato abin da yake sirranta manzon Allah hatta jahara Rasulullah, shi kuma manzon Allah sai bayyana abin da yake yana so al'umma su karanci wani abu. Shi manzon Allah mai karantarwa ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Yakan sirranta mutane magana don su je su yada. An gane? Ya taɓa jan wani ya sirranta masa magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an tafi aka ce me ya faɗa maka, ya ce cewa ya kaɗin roƙi kowa komai. An gane me nake nufi? Ya tambaye ni Allah as'alun nasa ne shay'a. To amma kaga wata magana aka faɗa wannan, amma ilimi da ta yakan ce da jama'a ya faɗa mutum magana ya ce kar ka gaya wa a wannan lokaci. Dalili ya ce kawai da idan ya take nuna in ka faɗa za su dogara da wannan tunda iliminsu da kuma fahimtar su da kai. Shi yasa akwai babi na ilimi wanda ba a fitar da shi gaban awa, domin kowane babi na ilimi martaba martaba ilimi yake da shi. Ina fata an fahimta. Yana ilimi na da marati. Akwai abin da in mutum ya sani to yana iya sanin na gaba, duk da kuma ilimin addini ya karara yake. Ina fata shi yasa ba za ka zo ka sami yaro ƙarami ba kawai ka zo ka fara masa bayani akan wato misali abubuwan da suka danganci tauhidi, abin da ba tauhidi ba ke muke ba, abin da suka danganci tajwidi a lokaci guda. Ai za ka fara koya masa baki ne. An gane? Bai zai ka ce kada ce wannan kalkala ce, wannan kaza ne, waɗannan kaza ne. A wani lokacin hankalinsa da tunaninsa ba zai iya ɗaukar waɗannan abubuwan ba. To sai ka karantar da shi abin da zai iya ɗauka kuma zai taimaka masa ya fahimci karatun mai gaba. To shi ma gaba ɗaya karatun addini yake. Akwai abu baɗe waɗanda yake wato idan aka fara baje shi to sai ka tarar sai dai ma'abota ilimi sai ka ga su sun fahimce shi nan take. A Ƙur'ani ma Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani, ya ce Ƙur'ani minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab ukhra min mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wili. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wiluhu min illa Allah, amma kuma warasikhuna min fil ilm. Kaga wannan a cikin Qur'ani ne Allah ya ce akwai ayoyi waɗanda ƙarara ne, ina fata an fahimta. Akwai kuma waɗanda yake zaka zo ka tarar akwai tashabu a cikin su. To ma'abota ilimi sun fahimci wannan mutashabi kuma suna sallama a Allah. Wanda kuma yake neman fitina sai ka tarar yana ƙoƙarin ya rinka zazzaƙulo abubuwa na Alƙur'ani domin ya kawar da hankulan mutane gaban abin. Shine fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'al fitna wa ibtiga'a ta'wili. Yana neman fitina da kuma neman ya canza abin ya bashi wata ma'ana wanda ba shi. Ana tare da ni?
To manzo Allah sai ya bayyana abin da manzo Allah ya domin a fitar da ma'anonin kuma a fitar da karatun ga kowa ma ya san me karatun. To ga abin da yake faruwa. Hatta jahar Rasulullah, sai da manzo Allah ya bayyana bayanin. Shi yana sirranta, sai manzo Allah ya bayyana. Fa idza huwa yasta'zinuhu, sai gashi wannan mutumin ko Itba ibn Malik da ya zo tambaya, yasta'zinuhu, yana neman izinin manzon Allah ne fi qatl rajulin, akai a bashi dama ya kashe wani mutum minal munafiqin, daga cikin munafikai, a irin riyawarsa shi da kuma tunaninsa. An gane me nake nufi? A yanda shi yake tunanin cewa wannan mutumin wa munafiki ne. Kuma suka ce shi mutumin nan dai shine dai Malik ibn mai Dukhshum. An gane, shi ne dai ya ce shi dai a bashi dama. Kuma shi Malik ibn Dukhshum ya halarci yaƙin Badar. Ina fata an fahimta, ai ba shi kaɗai ba. In ka ɗauko Hatib ibn Abi Balta'ata ya halarci yaƙin Badar. Ai yayi wani abu wanda Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu yake cewa da manzala ka banni in sare masa mai wuya, ko kuma Ali ibn Abi Talib ya haƙuri shi ku banni in sare masa wuya. Kana karanta bayani akan la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Wannan ayar kaga ai shi Hatib ibn Abi Balta'ata yana da 'yan uwa a garin inda kafirai suke, kuma sai ya aika da baiwarsa ko wata matarsa ta je can ta kai sako. Manzon Allah ya kira su Aliyu yake ce da su ku je guri za ku riski wata mata a Rawdatu Khakh, tare da ita akwai wasiƙa takarda ta. To da haka suka tashi suka tafi gurin, suka ta wannan tafiyar, suka riski matan nan suka caje ta karɓa abin da aka samu. To kuma ga maganar manzon Allah, su sahabbai fa manzon Allah ya ce da shi akwai kaza fa mala akwai. Kawai shine sallamawa, su sun sallama masa ne shine da haka su ƙaunar da suke a manzon Allah da gaske suke yi. To ce to ai a je can Rawdatu Khakh, amma ga mata an sace, an yi sacin ɗinta ba komai. Za su tafi sai ce ke Aliyu ce manzon Allah ya ce akwai takarda ta miki, la tukhrijanna alkitaba aw la nulqiyanna thiyaba. Wallahi ko ki fito mana da takardar nan ko kuma na za mu ki tsirara. Wai haƙuri matan da mutanen kirki, ita da ai mata tsirara gara asirin mu saboda ba ta so a ce an mata tsirara. Kuna kallon wata mata da ta zo tana farfadiya, ta ce ya Rasulullahi ya mata addu'a wannan farfadiya ta tafi. Manzala ke cewa to da za ki haƙuri da shi kina da aljanna. Ta ce ta karɓa, bari ta zo da farfadiyanta kuma ta samu aljanna, domin dama ita aka zo nema a duniya. To daga can ta ce ya Rasulullahi to amma fa ina da matsala kuma, idan ne farfadiyan ina tsirara, kamar addu'a in daina tsiraicin, saboda su tsiraicin abun kunya. To yanzu duniya ce ta riga ta canza, wanda bai tsarecin ba ma shi yake abun, shi ne yayi abun kunya yau ba. Allah ya sauƙi, Allah ya tarbiyyantar da mu gaba ɗaya. Wato suka ce ta fito da littafin, kaga sai gashi ta kwance kitsanta sai ta fito da takarda. Shi kuma Hatibu ibn Abi Balta'a aka kawo matan nan aka zo da ita. Hatibu me yasa kai haka? Ya ce gashi gashi gashi. Shi wallahi yana ganin shi ba dan munafaka ya ba, shi tsakaninsa da Allah kawai bari ya ce ciwon in uwansa da in sauransa dangin shi sa kawai, kuma shi bai da kowa a garin Madina sai waɗancan. Kuma yana kallon gashi za a je a kai hari, bari abin nan su dan samu tsira, shi tsakaninsa da Allah ya. Har manzala sallama bayan ya ji maganganunsa kuma Aliyu ke cewa Rasulullah bari mu sare maka. Ya ce a ba ka sani ya halarci yaƙin mai Badar, kuma Allah ya itla'i akan waɗanda suka aikata suka yi yaƙin Badar, ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, duk abin da kuka dama ku yi na gafarta muku. Ko darajar tana da ƙarfi. To shi ma wannan Malik ibn Dukhshum ɗin nan shi ma ya halarci yaƙin mai Badar, shi albadari. An gane me nake nufi? To kuma shi ne ma ya kama wannan Suhail ibn Amr a lokacin yaƙin Badar, shi ya kama shi. Kuma lokacin da aka yi yaƙin Tabuka, shi wannan Malik ibn Dukhshum ɗin da ake magana cewa munafiki ne, Bayan yaƙin Tabuka manzo Allah shi ya tura shi, ya ce su je su ƙone wannan masjid mai dara wanda aka yi masallaci na neman raba kan al'umma da kuma musulmi a wannan lokaci. Shi Malik ibn Dukhshum yana daga cikin wanda manzon Allah ya aika shi. Da haka mutum ya kalli rayuwa ta Malik ibn Dukhshum zai ga mutumin mai kirki ne, kuma bai tabbata ya nifaka ba. To amma su yadda suke kallon sa wala Allah daban. Shi yasa wani lokacin za ku iya mutum kallon ba mutumin kirki ba ne, amma kuma a wurin Allah mutumin kirki. Za ka zo ka kallon mutum, akwai mutumin da kana kallon zai ga ai wannan kaza gashi. Idan kana yin sulhu tsakanin mutane, irin da ake na alternative dispute resolution da kake kana, za ka zo ka samu wasu mutane kana yin sulhu tsakanin, wallahi wani ɗabi'arsa kawai shi in kana kallon shi da kullum kamar mai laifi yake, haka yake shi kamar mai laifi. Ina fata an fahimta. Na ɗan sami irin wannan experience ɗin wani tsakanin shi da matarsa, ina ta ƙoƙarin abin, ita kuma matar duk wani me ake kira dalili na ta yi laifi ya tabbata, kuma ba wai ya tabbata ba, kuma tana ci gaba da me da nuna ta laifin, kuma kun san maki ba ta yi ba. To kuma mun samu matsala ɗaya ta an kawo na biyu an kawo, sai na fahimci ita fa haka take. Eh, ka kalle ta kawai ita kullum kamar ta aikata laifi. To sai ka tara irin wannan kuma al'umma suna masa wani wawan me fasara, shi kuma har ga Allah a zuciyarsa shi kuma me ba haka yake. Ina fata an fahimta. To kamar yanzu ka zo ka ce a masallaci ne wa ya sa abin nan, wallahi ban ga handset ɗina ba. Wani sai ya riƙa tunanin ko shi ya sace handset. An gane wannan tunanin ko sai ya sace handset ɗin, sai ka tarar ɗabi'unsa kuma sun canza kamar shi ne ma ɓarawo. Yana nuna irin yawwa. To na kawo mana wannan gane cewa al'umma suna iya kallon mutum su ga ganin kamar yadda suke kallon Malik ibn Dukhshum, ake masa kallon ko munafiki ne da sauransu. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba su ansa wacce ita ce ansar da wato ake bayarwa ɗin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mace da sabbata a gare ke cewa hina jahar, lokacin da ya bayyana maganar sa ya ce alaysa yashhadu Allah ilaha illallah. Ha, to inda mutumin da kuke magana bai shaida ba abin bautar cancanta sai Allah, bai kalmar shahada ba, wa anna muhammadar rasulullah, kuma ya shaida na Muhammadu manzon Allah ne. Ha, to me ake buƙata a musulunci kuma bayan me wannan? Ai daga lokacin da mutum ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ai ya zama musulmi. To kuma baka zuwa ka ce a'a wani ai shi kuma munafiki ne kaza kaza, ka zo ka duk da cewar akwai halaye na munafunci wanda in ya bayyana shi kuma illa ce ne ga al'umma da ake zaune tare da su, wannan daban ne. Ina fa wani ma munafuncin ma ya bayyana, manzon Allah ya ƙyale shi. Abdullahi bin Ubay bin Salul, kowa ya ga abin da ya faru a kan shi, aka saukar da sura sukutun da guda. Ina fata an fahimta, wanda duk muna karanta ta akan munafikai, wanda yake cewa la in raja'ana ila Madinati la yukhrijanna min a'azzu min al-azab, shi yake cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta min yanfadu. Kaga Zaid ibn Arqam shi ya fara jin wa'annan kalmomi daga bakin wa shi su Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya je ya gaya manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ba ɗaukar ziga, domin ka'ida ta addini shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo da labari in dai mummuna ne malam kawai ƙarya yake. Kuma ba abun ko da ya bayyana gaskiya yayi, to bayan ya bayyana ne ya gaskiya, amma a wannan lokacin ƙarya yake. To shi daga lokacin da aka kawo maka labari cewa wane fa kaza ne, kawai ƙarya ake. Kuma za ka kalli mutumin kawai, subhanallah, ga maƙaryaci. Har sai ya tabbata wannan mutumin ya aikata ne wannan abin da ake zargin sa da shi, sai a ce to yanzu shi wancan mutumin ya faɗi ne gaskiya, amma kuma bai kore lokacin da ya fara wannan zancen ne ƙarya ba. Shi yasa babban abin da ya fi alheri shine ka kama baki ka kuma ka rufa kanka ne asiri, kuma ka rufa al'umma asiri. Kana tare da ni? To shi Zaid ibn Arqam da ya zo ya faɗa ba a yarda ba. Wala saboda kunya ya ce ya daina ma fitowa. Kwata-kwata ya daina fitowa daga gida. Saboda lokacin ana da kunya. An gane, ana da kunya. To amma yanzu kaga ai mutum zai yi ƙaryar amma ba ya jin kunya.
Ya fito ya ƙarya kuma a gano ƙarya ke a wani ba ya da ya baba ƙarya kake, Allah ya sauke. To babu kunya, amma wancan lokacin da kunya saboda ya yi ƙarya. An gane me nake nufi da kunya? To shi ta wannan kunyar shi yasa manzon ke cewa idza lam tastahi fasna ma shi. In baka jin kunya to duk abin da kaga dama ka aikata. Wallahi malam, rashin kunyar nan tana daga cikin abin da ne take cutar da mu yau. Wallahi. Shi yasa da wani mutum na da kunya, Allah ko kuɗin gwamnati ba za ka iya sata ba. Allah sai ka kai tsoho kana da furfura da sauransu, a kai ka gurin yara ƙanana jikokinka suna ma tsawa, ka yi sata. Yaro ƙarami na ma tsawa kuma ka zo ba na ba ya ba abin nan ba. Ya kamata a ce ana jin me kunya. An gane? To shi Zaid ibn Arqam kunyar yake shi kunya. To ya daina fitowa. Sai kuma Allah Ubangiji ya saukar da sura sukutun me da guda wanda ta tabbatar da abin da ya faɗa haka. To kuma da aka tashi sai aka ce a Rasulullahi to mu sare masa kai tunda da ya bayyana me munafiki ne kuma Qur'ani ya faɗa. Aka ce a duk da haka akwai hanyar da ba za a sare masa kan. Ya ce kai la ya tahaddathu nas anna Muhammadan lamma aqbala yaqtul ashaba. Dan mutane za su riƙa magana kuma su kafaran maka sai ce yanzu ya dawo kuma sahabbansa yake kashewa. Wannan kalmar ta isa ta hana wasu me shiga musulunci, kuma ba haka ba ne. Ta shi lokacin dole ka duba me za a ce, me za a ce na da matuƙar me mahimmanci, me za a fahimta yana da matuƙar me mahimmanci, ba kawai me zan yi ba. Duk da me za ka yi gaskiya ne, amma kuma me zai biyo me baya, alheri ne zai biyo baya ko sharri, yana da matuƙar me mahimmanci a rayuwa. Mafi aka mutum ni babu ruwa na, ni dai abin da na faɗa ne kaza ne ko ka ƙi ko a'a, ba haka ake rayuwa ba. Shi sa manzala ke cewa in aka haka kala ta haddasu na mutane kai ya kasance suna rinka labari a can a ce anna Muhammadan lamma aqbala yaqtul ashab, yanzu ya dawo yanzu sahabban sai yake kashe, da kuma kaga ba a kashe shi ba dai da ta tabbata. Duk da Abdullahi bin Ubay bin Salul ai yana faɗin kalmatu la ilaha illallah, yana faɗa, amma kuma aikinsa ya bayyana ƙarar cewa ƙarya yake. To amma shi kuma wannan bai da wani aiki irin wannan, sai dai kawai mutane akwai ɗan zarge-zarge da suke masa shi Malik ibn Dukhshum, amma dai sahabin manzon Allah ne kuma mutumin arziki, kuma ya mutu a matsayin mutumin mai kirki, kuma ba a gan shi da wani hali mummuna ba. Ƙarshe dai ya halarci yaƙin ina? Badar. Da aka halarci yaƙin Badar, ai ka abin nan wasu ma suna kallon ya halarci bai'atul Aqaba, kuma ya bar duniya ma bai da ɗa. Da aka bai da aƙibi shi Malik ibn Dukhshum. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To manzon ke ce alaysa yashhadu an la ilaha illallah, shin mutumin nan a bai shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah ba? Ai ya shaida da haka, ya shaida, kuma me ake jira? Ai ya riga ya shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anna Muhammadur rasulullah, wa anna Muhammadar rasulullah, cewa anna Muhammadar manzon Allah. Fa qala rajul, sai mutum yake cewa bal wala shahadatu, ai bai da wani shahada, wannan shahada tashi kawai ya rasulullahi ne kawai faɗa ne kamar da mutane har yanzu ma mutane suke faɗa haka ne. To kaga shi ma abin da aka faɗa a wancan ne, amma sai su yi zama suke ganin kamar hadisin guda ɗaya. Shi ma suka ci manzon ke cewa kai ni fa ba a aiko ni in buɗe cikunan mutane ko kuma kirazan su. Amma tun da ya ce la ilaha illallah ba shi kenan ba, shine musulmi ba shi kenan ba, sai a yi mu'amala da shi ta musulmi, illa bi haƙƙin mai Islami, sai da haƙƙin musulunci. Akwai wasu haƙƙoƙi kuma da in ya taɓa mutane kuma ba za a fasa tsaida masa ne ba. In ya cuci mutum to shi ma za a yi kisasi, in ya zalunci wani za a kama, in ya kashe za a kashe shi. Ina fata an fahimta. Amma haka kawai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ai bai da shahada. Yace to mun ji. Kana yake cewa alaysa yusalli, ba yana sallah ba? Ai yana sallah. Qala bal wala salata lahu, ai wannan sallah ma tashi ba a karɓa.
Kuma nan bala ne.
Wannan eh ba ji ba.
Bala. Bala.
Yanzu bala sai na ƙara fassara maka ita.
A ta ne haka yake rubutawa kuma na ji kana karantawa bal.
A to ƙala ba ji ba.
Bala aka rubuta kana
Kai ba ka gane ba.
Ba ka gane ba? Ya dai ce sai dai ya gyara. To Allah ba albarka. Qala bala wala salata lahu. Hankalinka ya kwanta? Ni ban ma ɗauka na karanta ma bala bala ɗin ba. Ya ce to tab ai bai da sallah. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ulaika allazina nahani Allahu anhu. Yayi kalmar shahada. Yana yin mi sallah. Waɗannan mutane su ne Allah ya hade daga farko. Shi ne sai mu koma wancan hadisi. Shi ne umirtu an uqatila nas hatta yashhadu ne Allah ilaha illallah kaza kaza har zuwa can ƙarshe. Yace idan suka aikata haka asamu min me dima'ahum wa amwalahum illa ne haƙƙin Islami, sai da haƙƙin musulunci. Wannan daban ne. Dakatar da mutum ya yi sallah shi kenan. Ina fata an fahimta. Mutum na sallah yana kuma ya faɗi kalmatin shahada yana sallah, musulmi ne. Sai kuma sai a yi mu'amala shi da musulunci. Wannan kuma bai nuna kuma a wurin Allah shi ɗin musulmi ba ne, ku gane. Domin shi kuma akwai ilimi wanda shi kuma Allah ya sani. Akwai kuma mu mu'amalar mu ta me ta duniya wanda muke da mutum. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan mutum ya ce la ilaha illallah, Allah kaɗai ne ya san idan la ilaha illallah gaskiya ne. Shi yasa Allah ya faɗa a kan munafikai ce yaquluna ne bi alsinatihim ma laysa bi
Fi qulubihim.
Yace suna faɗin maganganu da harasansu wanda kuma baya cikin me zuciyarsu. To mu za mu yi mu'amala da ɗan adam ne akan abin da ya bayyana ne a baki muka kai. To amma abin da yake cikin zuciya kuma shi kuma Allah shi kuma shi kaɗai ne ya santa. Sai dai idan wannan abin da ke cikin zuciya ta bayyana a fili, to kuma dole a yi maka mu'amala irin na waɗannan da suka bayyana wannan mai aikin naka. Ina fata an fahimta. To yanzu mutum, zan ba ku misali, mutum ne a zuciyarsa yana da niyyar ya kashe wani misali. Wannan niyyar ka ce. Ina fata an fahimta. Mu fiye da kashi 99% ko fiye da haka ma na abin da ɗan adam ya ƙudirce a zuciyarsa ba ta faruwa. Ba a iya yi. Haka ne? Abin da kake so ka yi, me zuciyarka take so ta yi, me kake so ka cimma, mafi akasari ɗan adam ba ma iya cin masa da yawa. An gane, kaɗan ne yake ne yake iya faruwa. To abin da ɗan adam ya ƙudirce a zuciyarsa, wannan matsalar waye? Tashi ce. Ita bata shafi al'umma. Amma abin da ɗan adam ya ne ya aikata ya bayyana da ita kuma al'umma take ne aiki da shi, shi kuma Allah alimun bi zatin ne sudur. Shi kuma wannan abin da ke zuciyarka Allah ya san shi, kuma Allah ya san waye kai. To shi ta a gaban al'umma za ka iya zama musulmi, amma a wurin Allah kai ne ba musulmi ba ne. Ana tare da ni? To manzon ke cewa waɗannan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ni a kan ina ganin lokaci yayi. Tuntuni mu za mu dakata da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi hadisi na 416. Wani hadisi ne shi ma anan hadisi ne mursal, amma kuma hadisin ya sadu a wasu ruwayoyin insha Allah. Allah mana jagoranci. Barka da 6 minutes ko? Zan wuce insha Allah. Ba 35 minutes ba ne? Ai ƙasar da yake can gurin ya ɗan yi duhu. Eh? Ya yi duhu. Ina kallon shi amma ya yi duhu. Amma ido kan ya tafi tuntuna ai sai dai maneji ake yi. Na. In akwai mai tambaya to babu kuma bismillah malam.
Malam, Allah ya saka da
Balan ce ko kuma balci?
Malam, Allah ya saka da
Amin to malam, amin.
Malam, tambaya na akan ɗaya daga cikin karatuttukan da muka yi a baya a wannan littafin akan masu mala'iku da Allah ke turowa wanda suke canjin aiki a
Shi ne hadisin da muka yi kusan sati 2 da suka wuce ba.
To akan wannan malam, da ke kowannen mu akwai raƙib da atid tare da shi.
Waye raƙibu da atidu?
Ma yalfizu min qawlin.
Ba inda aka ce akwai raƙibu atidu a cikin mutum.
Su dama malam, abin da kawai na so ni tambaya shine su waɗannan mala'ikun suna
Haka kuka yi magana, ai sai ka gyara ta kuɗa ko.
Malam, iya ilimi na ke.
Eh, to ai abin da ke faɗi shi yasa ake shi raƙibu da atidu mu ne muke faɗa. Abin da ake nufi, ɗan adam ba wani furucin da zai illa da zai raƙibu da atidu. Akwai wanda yake wato yana halarci a gurin kuma yana kula da shi gaba ɗaya. Ba a ce da kaiwa akwai wani mala'ika raƙibu da atidu, amma ɗan adam na da hafaza ya hafazu da hu ne min amrillahi, yana da shi. Yana da mala'ikun da suke rubuta abubuwan da yake aikatawa, yana da waɗanda suke ba da kariya. Idan an kaddara masa abu, to wannan abin sai ta tabbata. Idan kuma su kamar irin security detail da Allah ya sanya wa kowane ɗan adam suna tare da shi. Amma lokacin da kaddara ta zo sai su Yawwa, in ka duba ai ɗan adam yana cikin hatsari a duniya kullum.
Kauce.
Haka ne ko ba haka ba ne? Amma sai ka ga to ya ake yake rayuwa. Haka ne? Akwai fitintunu na ruwa, ana ruwa, ana iska, ana wasu abubuwa, ana kaza, mu tuka mota mu fita mu nan gurin, wasu abun sai kana barin gurin sai ya faru, wasu abun kaza, wani abun sai ka rasa ya aka yi kame ka tsira. Yauwa, duk waɗannan Allah ne yake baka ne kariya. To kuma an sanya maka mala'iku waɗanda suke ba da kariya da umarnin wa Allah. Amma ranar da kuma rubutun ya zo ya kai ƙarshe, to shi kenan sai kaga kuma sun dare, sai abin ya faru. Sai kuma a bar ɗan adam don wallahi tallahi ai da haka aka yi, da haka aka yi, bayan da za a yi. Shi ne lokaci ya yi. Me tambayar ka?
Wannan tambaya na lamarin da dukkan ayyukanmu da maganganunmu ana rikodin wanda yake za a ma fitar mana da shi gobe kiyama mu karanta. Su wa'annan mala'ikun da suke canjin duty na aiki a wannan lokacin na sallar asar da sallar asuba, su suna iya record ɗin sallah ne kawai ko ba har duk wasu maganganun da ayyukan?
To malamai sun yi maganganu akan waɗannan mala'ikun da suke kai komo, wanda aka ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun layl, mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. Waɗannan masu ta'aqubin su ne waɗannan waɗanda suke rubuta ayyukanka. Sai suka ce, aka ce a'a, akwai waɗanda su suna nan ba sa rabuwa da ɗan adam, su da ba su da haka ɗan adam ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kan waɗannan kuma wasu mala'iku ne su kuma da suke saukowa, ba wai lokacin sallah kaɗai ba, a'a, za su zo sallah ne lokacin sallah suke wannan me canji, kuma suna tare da ɗan adam. To wannan wasu ne suke wannan abin, su kuma daban suke. Wato duniyar ɗan adam tana cike da abubuwa na al'ajabi, kuma da ɗan adam zai ga irin kariyar da Allah yake bashi, wato da ɗan adam ya fahimci ma'anar alhamdulillahi rabbil alamin gaskiya. Shi yasa wa'annan wasu ne kuma daban. Kuma bayan haka ai akwai mala'ikan mutuwa. Wasu suka ce ba guda ɗaya ba ne, kowa na wani nashi. Aka ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. To akwai shi kuma yana da shi. To kuma aka tashi ɗaukar ran, ba ana nufin wai mutum ɗaya ba ne kuma zai. An gane me nake nufi? Da Allah ya bayani kai wa mala'iku kuma wajen ɗaukar ran za su iya zuwa kuma da yawa. Yadribuna wujuhahum me wa adbarahum. Kaga ce aka yadribuna, ba a ce aka, ba ce aka yadribu ba. Suna duka kenan, suna da yawa. Su ta tiƙan mutum. Suna akhriju me anfusakum. To abubuwan suna da yawa. Duniya tana cike da abin da idanunmu me baya gani. Kawai tana cikin shi. Kuma wayannan su Allahumma Allah ya sa wani lafiya. Na. Bismillah.
Assalamu alaikum. Dangane da Sallan mara lafiya wanda baya iya yin alwala yana da asibiti.
Wa alaikum assalam. Ba iya.
Bai iya yin alwala haka. Tashi je alwala.
Yi sallah ne a haka ko kuwa zai yayi taimama?
Dama zai duba akwai wanda zai kawo masa ruwa. Misali ba zai iya tashi ba ne ya yi alwala. Idan wannan ne to ba a an akwai wanda zai kawo masa ruwa. To idan kuma babu wanda zai kawo masa ruwa, sai ya duba abin da yake na wato ma'asa'id, abin da yake wajen al'arzi, sai ya taimama a kanta, tunda ba mai kawo masa. Amma yana da wanda zai taimaka ya kawo masa ruwa, shi kenan sai yi alwala. In yana da wanda zai taimaka masa wajen yin alwala, sai yi. Shi alwala babu laifi a taimaka maka wajen yin ta, duk da suna buƙatar niyyar. Kamar zalla sama ai yana alwala, sahabbai suna taimaka masa wajen zuba ruwa da sauran. Da haka duk wannan babu laifi. In akwai masu taimaka masa shi, idan babu sai ya yi taimako. Amma idan babu masa taimama, babu abin da zai yi taimama, ina fata an fahimta, babu abin da zai taimama, babu wanda zai masa kawo masa ƙasar, ba mai taimaka masa da alwala, babu ruwa, ba shi da ƙarfin abin nan, kuma lokacin mai sallah ya yi, kuma yanzu yana tsoron kurujin mai wakati, cewa lokaci zai iya mai Ta.
Wucewa.
To wasu malamai suka ce hakan ya je ya sallasa haka. Amma kana karatu muktasar muktasar shi sallama babu, ya haƙura, shi kuma an ɗauke masa. An gane wannan matsala ce ta malaman fiqh, tambaye su malaman. Gashi yana nan baya. Na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ai yayi lokaci ya daga kan.
Malam, kamar kadara na rayuwa, aka rubuta mutum kadara, duk bawa aka rubuta abin da zai faru da shi har ya koma. To malam, shi wani karatu, idan mutum yakan yana yawan ziyara, to Allah yana ƙara masa nisan kwana.
Iman.
In misali zai yi shekara 60, a zai iya ƙara. Shi ne tambaya na.
A'a, ai ta a kaddara take ai. A kaddarar da Allah ya kaddara maka, wane zai dinka yin zumunci. Ka barin faɗa muku kaddara, za ku fahimci. A duk a cikin kaddarar take. Wane a kaddararsa an rubuta masa zai yi shekara 80 a duniya, amma saboda zumunci da zai rinka yi zai yi shekara nawa? 90. Duk a cikin mai kaddara. Da haka babu abin da ya fita daga mai kaddara, dama haka kaddara take. Kuma babu abin da kenan in ka ga mutum yana zumunci, alama ce na cewar zai yi tsawon mai rai.
Rai. Ko da ta waya ne.
Eh, a bayan waya ba ai zumuncin ana yin ta da waya din da magana, ana yin ta da kuɗi. Kuma ta fi ƙarfi bayan ko? Eh, zumuncin kuɗin yana da ƙarfi. Dan babu abin da ke faranta ran dangi irin ba na akawun ɗinka. Ko akwai wani farin ciki mara da ya wuce yau ina da sai ka ji dangi ana farin ciki da kai. Yauwa, a yi ƙoƙari a yi. Wasu lokacin ka je ƙauyukanmu da sauransu, wallahi malam, 10,000, 5,000, 2,000 ba wani ka tura masa sai ya ji ne yana farin ciki a ranar da haka a rinka yi. Allah da Allah ubangiji mana jagoranci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.